Matata tana dukan mahaifiyana. Story time. Mahaifiyata ni kaɗai ta haifa a duniya, wannan shine dalilin da yasa na ɗauko ta na kawo ta gidana. Bayan ni kaɗai ta mallaka a duniya, mahaifina ya jima da rasuwa. Ina da ƴan uba, amma kun san dai yanda ƴan uba suke, kowa tashi ya sani, don haka yasa na yi aure na ɗauko mahaifiyata na dawo da ita gidana, kuma ma ta tsufa. Domin aƙalla yanzu shekarar mahaifiyana tana neman ta haura 95, don haka kun san ta tsufa, babu wani abun da za ta iya yi. Gashi ni ɗin ɗa namiji ne gare ta. Haka yasa na yi gaggawan yin aure tunda mahaifina ya bar mana dukiya, sannan mun samu karatu, mun samu abun yi da wuri kowa a cikin ƴaƴansa. Bayan na kawo ta gidana, a gaskiya matata bata so ba, amma daga baya na ga ta zo ta sake, saboda ita ma ai dole ta so mahaifiyana tunda ƴan uwanta ban taɓa nuna musu ƙyama ko wani abu ba. Duk wani abun da ƴan uwan matata suke so ni zan yi musu ba tare da na ji haushi ba. Mahaifiyata ni kaɗai take da shi, don haka kun ga dole matana ta so ta. Da na kawo ta gidan, da farko na ce wa matata zan kawo mai aiki domin ta zo ta dinga kula da mahaifiyana, tunda dama ta nuna min ba za ta iya yin wannan hidiman ba. Sannan ma ai yarinya ƙarama ne, bai kamata na bar mata wannan hidiman tsohuwa ba, abu ne da ya kamata ni na rinƙa yi. Amma kuma rashin zamana a gida ya sa dole sai na nemi mai aiki. Na kawo mai aiki, tana zama tana yi wa mahaifiyana komai, matata dai nata kawai shine ta yi girki ta ba wa mahaifiyata. Baya ga girki, daga kan irin su wanki, shara, wasu abubuwa, babu abin da take wa mahaifiyana. Don haka ban yi tunanin za a samu matsala ba. Amma kuma sai na fara jin ƙishin-ƙishin irin yadda matata take musgunawa mahaifiyata idan har bana nan a gari ko kuma bana nan a gidan. Na yi na yi na kama ta, amma Allah bai bani nasarar kama ta tana aikata abun ba. Sannan wanda suke faɗa min ba zan iya cewa ƙarya suke yi ko gaskiya ba, tunda maƙwabta ne suke faɗa min. Sannan mai kula da mahaifiyata ita ma ta taɓa bani sign ɗin ana musgunawa mahaifiyana. Amma kun san 'yar aiki ce, don haka bata da wani daman da za ta fito ta faɗa min, za a iya ƙaryata ta. Jin 'yar aikin nan ta faɗa min shi yasa na ƙara tsananta bincike na domin na kama matata dumu-dumu, tunda bani da wani shaida. Kar ku ce na canza wa 'yan uwanta ko wani nata da irin abubuwan nan da take aikata min, a'a. Hasali ma 'yan uwanta kusan guda biyu ni ke ɗaukan nauyin kuɗin makarantarsu. Ba a jimawa za ku ga in wannan ɗan uwan wannan 'yar uwanta ba ta gidanmu, to wannan yana nan. Wannan na zuwa ne, wannan na tafiya, ko kuma mahaifiyar nata ma ta zo da kanta. Amma ban damu ba, sannan ina ma son mahaifiyarta ta rinƙa zuwa gidan namu. Domin ko babu komai mahaifiyata za ta samu babba wacce za su yi hira, domin mahaifiyana tana yawan min kuka wani lokaci idan na je akan ta gaji da zaman guri ɗaya. Na samu keke irin na tura guragun nan na siya domin 'yar aiki ta dinga fitar da ita suna zagawa, ni kuma idan ina nan weekend ɗin nakan ɗauke ta mu fita waje mu sha iska sannan mu dawo. Jin irin yadda ake kawo min jita-jita akan irin musgunawan da matata take yi wa mahaifiyata shine ranar na sallami kowa na ce zan yi tafiya, sannan zan yi sati ɗaya zan dawo. Bayan na kama hanya na tafi, babu wani tafiyan da zan yi, kawai dai plan ne na yi shawara a kaina ni kaɗai ba tare da shawaran kowa ba, saboda ina son in kama matata dumu-dumu tana aikata laifin da nake zarginta da shi ko kuma jita-jita da ake kawo min. Washe gari da safe na kama hanya na tafi gidana. Na kira mai aiki ta zo ta buɗe min ƙofa. Mai aiki ta zo ta buɗe min ƙofa, kamar ita ma ta san me yake faruwa ko ta san me yake raina. Shiga na ke da wuya na ji kukan mahaifiyana daga ɗakin da take. Bayan na isa ɗakin ne na je na tarar da matata ce da bulala a hannunta tana zabgawa mahaifiyata. Wannan abun ya bani mamaki, ban san lokacin da na yi ihu ba. Tana jin muryana ta saki bulala, jikinta na kakkarwa, ta tsaya tana kallo na ta don Allah na yi haƙuri, mahaifiyana na kuka. Ban san lokacin da na fara yin kuka ba, saboda a gaskiya abun da na gani ya bani mamaki. Mahaifiyata ake duka, wacce ta yi silan zuwa na duniya, ta yi sha wahala da ni na rayuwa. Amma gashi macen da na aura a gidana tana dukanta. Abun ya bani mamaki, ya bani tsoro. Ina kuka na durƙusa gaban mahaifiyana ina ce mata don Allah don Annabi ta yafe min. Ba na kawo ta gidana ba ne don a musguna mata. Na kawo ta gidana ne don kawai na kyautata mata, sannan na sawwaƙe mata wasu wahalhalun a gidan mahaifina, shi yasa na kawo ta nan. Ban bi ta kan matana ba sai da na tabbata hankalin mahaifiyana ya kwanta.
Sannan na je ɗaki domin matata ta gudu ɗakinta. Ta sa sakata, na yi na yi ta buɗe, ta ƙi ta buɗe. To da yake yara na gidan, na mai aiki ta ja yaran nan su fita waje. Bayan mai aiki na tabbatar ta fita da yaranmu guda uku da muke da su. Na buɗe ƙofan da ƙarfi. Bayan nan na kama ta, wallahi ban san irin dukan da na mata ba, domin sai da na nakasa ta, na san za ta yi jinya, sannan na sake ta saki uku. Na kaɗa ta zuwa.